Ibn Qudama al-Maqdisi cikin littafinsa al-Mughni ya ce annabi ya rataye yin layyan ne ga ganin daman shi wanda zai yi layyan. Saboda haka kenan ashe ba wajiba bace. Inda wajiba ce da annabi bai ce wa arada man arada, wanda ya nufin yin layyan ba. Sun kafa hujja da wannan. Sannan kuma sun kafa hujja da cewa sannan mazhaba ta biyu waɗanda ke cewa layyaɗin wajiba ce, akwai ƙarin hujjojin waɗannan malaman suna zuwa nan gaba. Mazhaba ta biyu waɗanda ke cewa layya wajiba, mazhaba Abu Hanifa da kuma ɗayan riwayar Imam Ahmad da kuma abin nan Malik, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce, kuma zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan cewa layya wajiba ce. Waɗannan malaman da suka ce layya wajiba ce sun kafa hujja da cewar Allah fa salli li rabbika wanhar, cewa wanhar lafazi ne fa na umarni, umarni kuma kai tsaye na nuni ne akan wajabci, saboda haka layya wajiba ce. Sannan sun kafa hujja da hadisi Abu Huraira wanda Imam Ahmad ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito, Hakim a cikin Mustadrak, kuma wannan hadisin Imam Albani ya hassana shi a cikin Sunan Ibn Majah din. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu sa'atun, duk wanda ke da yalwa, walam yudahi, bai layya ba, fala yaqrabanna musallana, kada ko ya kusato ma fakon sallar idi din mu. Wannan hadisi hasanun ne. Sun kafa hujja da wannan hadisi akan cewa layya wajiba ce kenan. To Ibn Hajar kuma ya ce duk waɗanda suka ruwaito wannan hadisan dukkan su amintattu ne. To saboda haka amma shi cewa yayi hadisin wanda abin da ya fi rinjaya shine mawquf, ya fi inganci bisa ga almarfu'u din, amma marfu'u din kuma Imam Albani ya ce hasanun ne. To saboda haka akan haka suka ta akan cewa yawancin malamai na akan cewa ko waɗanda hujjarsu za ta fi ƙarfi aka fi yawancin tahiya a kai shine kasancewar layya wajiba ce akan wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa iko. Idan muka yi la'akari, an yi wannan saɓanin ga sallar idi, wasu ce sunna, wasu ce wajiba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na daga cikin waɗanda suka ce sallar idi wajiba, don Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya umarci mata cewa su halarci sallar idi, Ummu Atiyya ita ce wakiliya ɓangaren mata, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yawancin mata fa ba su da ma abin da za su sa zuwa idi. Annabi ya ce to su ari tufafi su sa. To cewa su ari tufafi su sa, ba ce wadda ba ta da ta yi zamanta ba, ya nuna cewa kenan sallar idi wajiba. Sannan wannan ibada daga shekara sai shekara, layyaɗin da idin. Sannan buki ne kuma daga cikin bukukuwan musulunci da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da waɗannan bukukuwa ya kauda duk wasu bukukuwa da ake yi na shekara. Lokacin da Annabi ya hijira zuwa Madina, ya isko suna bukin cikan shekarar Nairuz da Mihrajan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to lalle Allah subhanahu wataala ya hurhura muku waɗannan bukukuwa da bukukuwa guda biyu, ga sallar Idil Fitri da kuma Idil Adha. To idan haka ne, ibada ce babba mai girma ƙwarai da gaske da ake yi kuma bayan kammala wata ibada ta wajabci. Wurin sallar idin shan ruwa an kammala azumi, wurin sallar idin layya an kammala aikin hajji. To saboda haka Ibn Taymiyyah rahimahullah da sauran malamai suka ce gaskiya layya bai kamata a ce sunna ce wai mu'akkada ba, a'a wajiba ce ga wanda Allah subhanahu wataala ya baiwa iko. Sannan matsala ta huɗu, wani lokaci aka shar'anta yin layya? Hijira na da shekara 2 Allah subhanahu wataala ya sunnanta mana layya, sannan kuma ka wajabta a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma umarni daga wurin Allah da ya ce fasalli li rabbika wanhar. Tun daga wannan shekara ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗage kafa game da layya ba. Wanda daga cikin Alamomin da malaman usulul fiqh ke amfani da shi su gane cewa ibada kaza ba wajiba bace, shine a samu annabi yayi wani lokaci sai ɗage kafa, ba zai nace akai ya dawwama akai ba, to zai nuna cewa ba wajiba bace. Amma nace wasu akai na nuna cewa wannan ibada wajiba ce, ko da bai furta ƙararce muku wajiba bace, to wannan yin haka nan na nuna cewa wajiba ce. Sannan ga umarni daga Allah subhanahu wataala, sannan ga cewar manzo Allah fala yaqrabanna musallana. Sannan matsala ta biyar, yin layya da yin sadaka da kuɗin layyan, wanne ne mafifici? Malamai sun tayi akan cewa yin layya ya fi ka ɗauki sadakar da kuɗin da za ka sai dabban layya ka bayar sadaka. Saboda me? Cewa duk shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana layya, da shi da sahabbai da sauran musulmai da suka biyo bayansu. Manzo bai taɓa ɗage kafa wata shekara ya ce shekara gaba zan yi layya ba, kuɗin da zan sai dabban layyan nan zan ɗauki in ba talakawa mabukata sadaka a madadin layya. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin haka nan ba. Inda yin sadakan yahi, ko kuwa da yin sadaka da kuɗin da yin layyan duk daidai da daidai ne, to da wata annabi sadaka zai yi ya jinginar da layyan, amma bai taɓa jinginar da layya ya ɗauki kuɗin dabban layya ya yi sadaka ba. Sannan wata shekara yunwa ta faru a Madina, mazauna karkara duk gaba ɗaya suka yi tururuwa suka dawo cikin birni suka yi dahihi, kamar yadda 'yan gudun hijira ke gare mu yanzu saboda yunwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a dakatar da yin layya, a kawo kuɗin layyan nan don a taimaka sai abinci a taimaka mabukata ba, sai dai ya yayi umarni ya bayar, duk wanda ya yi layya to kada ya bari naman layyan nan ya wuce kwana 3 a gidansa. To inda sadaka da kuɗin layya ɗin nan shine ya fi, to da cewa zai a sai abinci a taimaka ma mabukata. Dalilin malamai kenan akan cewa yin layya ya fi yin sadaka da kuɗin layyan. Ko da kuwa sadakar da za ka yi kuɗin sun lillinka kuɗin da za ka ɗauki ka sai dabban layya, to wanda ya sai dabba ya yi layya ya fi ka lada kai da kai sadaka. Wannan dokar malamai sun ce tana na har yau, duk lokacin da aka samu irin wannan ɗin ya faru na buƙata, kamar yadda muke da 'yan gudun hijira ga sunan cikin ungunne daban-daban daban-daban daban-daban, wasu an san mazauninsu, wasu ba a san mazauninsu ba, ga sunan suna yawo suna bara. To ya kamata a ce irin wannan dokar ta kuma dawowa, a ce duk wanda ya layya kada ya bar naman layyarsa ta wuce kwana 3, alhali ga mabukata nan suna da buƙata. To da yake shugabancin yanzu a ɓangaren musuluncin, ina nufin fadar sarkin musulmi, ba su da irin wannan ikon da suka ba da wannan umarnin, to wannan hukunci ne da kowane musulmi ya sani, ko kuma wanda ya sani ya sani. Har in yayi layyan, in ma bai rabe kahin daidai kwana 3 ba, to ya taimaka ma waɗanda ke cikin irin wannan buƙata kamar masu gudun hijira da makamantansu. Sai matsala ta shida, yin layya ga mamaci. Mamaci ana mai layya ko ba a mai layya? Malamai sun ce yin layya ga mamata na da mataki guda 3. Mataki na farko, ya zama mamacin ya yi wasici a yi mai layya. To in ya mutu kahin layyan, wajibi ne zartar da wannan hukuncin daidai yadda ya yi umarni a yi layyan, idan umarnin wasicin bai saba ma musulunci ba. Idan ba a yi ba, to an yi babban zunubi, don Allah subhanahu wataala ya ce faman baddalahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu. Duk wanda ya canza wasicin da wani mamaci yayi, to laihin na bisa ga wanda ya canza wannan wasicin. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu shine a sayewa mamaci dabba, a yanka mai dabban da niyyar Allah ya kai mai ladan wannan layyar, ga layyana an yi mai, alhali ba shi ya wasici ba, wani daga cikin dangi ne ko wani aboki Wani masoyi ya mai wannan. To wannan malamai sun hana. Malamai wasu 'yan kaɗan sun ga cewa babu laifi idan ai haka nan. Ai kamar ka ɗauki kuɗi ne ka bayar sadaka cewa Allah kai lada ga wani, aka ce to ban da layya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a wa mamata sadaka, kuma lada na isa gare su, amma bai taɓa yin layya cewa ga layyan mamaci ne ko su mamatawa ne Allah kai musu ladan ba. Sai dai yaya ne yake yi? Shine mataki na uku da za mu ambata. Shine a wa mamaci layya tare da waɗanda ke raye, waɗanda ke raye da mamata a haɗe su, ga dabba an sai musu, a yi musu layyar. Idan aka yi musu layya cewa wannan dabba an yi layya ne ga su wane da ke raye da kuma mamata, dangina ko kuma ɗiyana ko iyayena ko su wane ne mamata dai tare da waɗanda ke raye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi. Zai so dabba ne ya ce Allahumma hadha an Muhammadin wa an ali Muhammad, ya Allah ga dabba na yanka ma iyalin ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kansa da kuma iyalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin iyalinsa mamata na ciki, ba waɗanda ke raye kaɗai ne ba. Saboda haka duk lokacin da ake so a wa mamaci layya, to haka nan za a yi. Kai da ke raye ka ce ni da mamaci na wane, ya Allah ga layyanmu. To ga kai haka nan, to layyar za ta amfani shi mamacin. Amma banda matakai guda biyu, mataki na biyu da muka ambata, shi kaɗai mamaci a sai dabba a yanka mai layya, to wannan bai yiwuwa. Sai matsalar mu ta bakwai, sharuɗan layya. Malamai sun gitta sharuɗa guda shida game da abin nan layya. Sharaɗi na farko, dabbar da za a yi layya da ita ta kasance daga cikin dabbobin ni'ima, dabbobin gida, shanu, raƙuma, tumaki, awaki. Banda su ba a layya da wata dabba ko kuma wata dabba ta daji. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa likullin ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kowace al'umma mun ayyana mata mansakan, dabba ibada, wata ibada. Ibadan nan akwai lokacin yin ibada, akwai wurin yin ibada, akwai abin da ake ibadar da shi. To dabbobi na daga cikin ababen da ake ibada da su. To waɗannan dabbobin nan shi yasa Allah ce liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, liyadhkuru ismallah. To dole ne su ambaci sunan Allah akan abin da Allah arzukuta su na dabbobin ni'ima, bahimatul an'am. Dabbobin ni'ima su ne dabbobin gida. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ya zan dabban da za a yi layya da ita ta cika shekarun da ake da buƙata. Idan cikin raƙuma ne shekara 5, in cikin shanu ne shekara 2, in cikin tumaki ne shekara wata 6 abin da ya sama, idan kuma awaki ne shekara 1 abin da ya sama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazbahu illa musinna, kada ku yanka wata dabba domin yin ibada face wadda ta shekari, illa an ya'sura alaikum, sai in ta buwaye ku, ga ku da kuɗi babu dabba shekararra, ko kuma a'a ga dabba amma ba ku da abin sai, to fatazbahu jaza'atan min ad-da'an, to a nan ku koma ga matashi daga cikin tumaki, in kuka samu wanda ya hira ku yanke, babu komi, an halatta muku yin haka nan. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. To sai sharaɗi na uku, dabban ta kasance ba ta da aibin da ta haramta a layya da ita. Ayyuban kuma guda huɗu ne, kamar yadda suka zo cikin hadisin Bara ibn Azib. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un la tajuzu fil adahi, wasu rashin lafiyoyi guda huɗu idan dabba na da su to gaba ɗaya ba za ta yi layya ba. Al'arja, dabban da ke da gurgunta, albayyin dhala'uha, Gurguntan nan kuma bayyane, ba sai an tsaya an kuha ido tukunna za a gane ba. Sannan almarida, marashiya lahiya, wadda ba sai ɗan veterinary kaɗai ke gane wannan rashin lafiyan ba, kowa ma da dibi ya sawa gabata da lahiya, ba ta layya. Sannan al'aura, mai idanu guda, ita ma ɗin ba ta layya. Da makauniya min babu aula kenan. Sannan wadda take ramamma, kwanjamamma, wadda ba ta da ɓargo, ba ta da abin mai, to ita ma ɗin ba ta layya. To sai ayyuban da suka fi waɗannan muni. In an ce mai ido guda ba ta layya, makauniya kenan, min babu aula. Idan an ce mai gurgunta, wadda kafa gaba ɗaya karewa ta yi, min babu aula kenan. Idan an ce marashiya lahiya wanda ake ganewa, to ga ta kwance tana shure-shure, min babu aula kenan. To sannan kuma idan an ce ramamma, ita kuma haka nan, watakila ko ɗaga kafa ba ta iya yi, ga ta tsaye, skeleton ne kawai ke tsaye. To saboda haka bancin waɗannan ayyuba guda huɗu, duk wani aibin da ke ƙasa ga waɗannan, to dabbar ta layya sai dai makaruhi ne. Abin da ake so ga dabbar layya, salimatun min kulli aib, ya za amintatta, kubutatta, ba ta da kowane irin aibi. Dan fahimta ko? To sai malamai so kasa ayyuban gida biyu, makaruhai da kuma haramu. To haramun su ne waɗannan guda huɗu, waɗanda ke ƙasa gare su makaruhai ne. Su huɗu ɗin ga sai fa aibin da ke sama gare su, su min babu aula ake ce musu. Allah sa mu dace da alkhairi. Sannan sharaɗi na huɗu, dabban ta kasance cikakken mallakan shi wanda zai yi layyan ne, shi ke da dabban shi kaɗai, mallakarsa ce, ba a jiya aka bashi ba, ba wani abu ba, ya kamo ya layya da ita. Sharaɗi na biyar, babu haƙƙin kowa a cikin wannan dabban. Ba jingina mutum kuɗi mutum ya bayar aka bashi jingina ba. Idan dabba ce aka baka jingina, to kaga ba za ka yi da dabban ba, dabban ba taka bace. To sannan sharaɗi na shida, ya yanka dabban layyan cikin lokacin da aka iyakance. Kada ya yanka kahin lokaci, kada ya kuma bayan wucewan kuma lokaci. To wani lokaci ne? Malamai na da saɓani har yau dangane da lokacin yin layya. Wurin ranaku, ayyamu tashriq, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanukan mina kenan, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Idan hada da yawmun nahar, an samu yini uku ke yini huɗu kenan. Duk gaba ɗaya waɗannan yini guda huɗu da daren su banda 13 ga wata, duk gaba ɗaya ana layya a ciki. 10 ga wata ake fara yin layya, ana yi cikin yini, ana yi cikin dare. 11 ga wata ana yi cikin yini, ana yi cikin dare. Haka 12 ga wata, 13 ga wata ana yi cikin yini, amma da rana ta faɗi shi kenan. An gama zaman Mina, kwanukan Mina sun wuce. A nan mazhabar da tafi ƙarfi nan inda muke Malikiya. Malikiya 13 ga wata ba ranar layya ba ce. 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata shi kenan a Malikiya ranakun layyansu kenan. To wannan sun rage daga cikin ranakun layya, shine ranakun layya, ranakun zama Mina. Wanda ke Mina har 13 ga wata yana hadaya. To saboda menene mai layya shi ba zai 13 ga wata ba? Kuma duk tahiyar su guda, dabbobin da ake amfani da su wurin hadaya su ne ake da su layya. Haka nan ma shekarun ma, haka nan ma lokacin ma. Saboda haka sai suka daidaita, ba abin da zai bambanta su sai ga nasi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma babu nassin, bal nassin ma da ya zo shine ranakun tashrik din na daga cikin ranakun layya. Saboda haka mu kula da wannan. Idan an zo wurin lokaci kuma nan ma akwai saɓani. Yawancin malamai sun tafi akan cewa da zarar liman ya gama sallah ranar Idi, to lokacin yankan layya yayi mubasharatan, da ya gama sallah, da ya sallame sallah, lokaci na wajabci kenan.
Wato ba a yi kahin ya gama sallah. In an yi kahin ya gama sallah ba ta yi ba, amma da zaran kuma ya sallah ya sallame sallah, to lokaci ya yi. Sai lokaci na mustahabbi, shine bayan ya kammala huɗuba ya yanka dabbarsa, lokaci na mustahabbi kenan. Amma duk da haka wasu malaman sun tayi akan cewa koko ba a yankawa sai liman ya yi yanka. Ra'ayin wasu malamai kenan. Amma shi in ya yanka kafin yankan liman, bayan liman ya gama sallah, yankan ta yi koko ba ta yi ba? Nan ne ba su ce komi ba. Sun dai ce kada a yi yankan sai bayan liman ya yanki. To an yankan tun liman ya gama sallah amma bai yanka ba fa. Suka ce waɗanda ba su da liman fa, ba a idima a garinsu. Suka ce to su yi kirdada garin da ke kusa da su wani lokaci suke idi, su yi kirdadan cewa yanzu muna sa ran liman ya gama sallah kuma ya yanke dabba, sannan su masu yanka. Kaga wannan akwai wahala ciki. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. To saboda haka abin da yawancin malamai suka te kenan, don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man zabaha qabla salati falyu'id makanaha ukhra. Duk wanda ya yanka kafin liman ya sallah, to ya maida wata yankan layyan bayanta. Hadisin Bara ibn Azib ya ce man salla man zabaha man salla salatana, ya ce man zabaha qabla salati fa inna ma huwa lahamun qaddamahu li ahlihi. Duk wanda ya yanka gabanin liman shi sallah, a to nama ce yanka don amfanin gidan iyalinsa. Falaysa minan nusuki fi shay, bai cikin komai daga cikin layya. Sai annabi ya ce me? Qabla salati. Bai ce qabla zabihil imam ba, bai ce qabla al-khutbati ba, sai ce qabla salati. Wannan ya nuna kenan da zara an kammala sallah to an ɗage wannan sankin, duk wanda zai yanka ma ya je ya yanka. Da yake liman yana tahiya da dabbansa ne idi, saboda haka da wuya wanda zai yanka ma ya rige liman in shi ma ba ya tahi da dabbansa da idi ba. An fahimta ko? Amma watakila ai wani shi yana gida, eh, bai je idin ba saboda wata larura ko? Saboda haka shi da ya ji watakila salamu alaikum da can yanzu da yake laspikoki akan wani da su, shikenan sai hau dabba ta shi yake. To haka nan din in ya faru in bayan sallar liman ne, to layyarsa ta yi. Allah sa mu dace da alkhairi. Sannan wace dabba ce daga cikin dabbobin layya ta filada? Mas'ala ta bakwai kenan. Nan ma akwai saɓani tsakanin malamai dangane da jerin dabbobin. Jumhur na malamai sun tafi akan cewa raƙon masu suka filada, sannan shanu, sannan tumaki, sannan awaki. Saboda me suka ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abi Huraira da jama'a suka ruwaito da shi Bukhari da Muslim ga sallar Juma'a ya ce wa man raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana. Wanda duk ya sammako je Juma'a tun sa'a ta farko, za a bashi lada kamar wanda ya sadaka da raƙuma. Wa man raha fi sa'ati thaniya fa ka'annama qarraba baqara. Wanda ya ji a sa'a ta biyu za a bashi lada kamar wanda ya sadaka ibada da saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha fa ka'annama qarraba kabshan. Wanda ya ji a sa'a ta uku kamar wanda ya ibada ne da rago. Wa man ra'a fi sa'ati rabi'a fa ka'annama qarraba dajaja. Wanda ya ji a sa'a ta huɗu kamar wanda ya ibada da kaza. Wa man ra'a fi sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba baydatan. Wanda ya ji a sa'a ta biyar kamar wanda ya ibada da kwai ne, ya ba da kwai sadaka. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai gabatar da raƙuma akan shanu, ya gabatar da shanu akan tumaki, akan abin nan tumaki kenan ko? To da tumaki da awaki da hukuncin su guda a wannan wurin tahi. Saboda haka suka ce dalilin su kenan. Sannan dalili na biyu kuma wurin hadaya na mara kuma sun kahi, sannan shanu, sannan tumaki, sannan awaki. Kuma da layyar da hadayar Dukkan su ibada ce iri ɗaya da ake yi kuma a rana ɗaya, a lokaci ɗaya kuma ake yi. Saboda haka hukuncin wannan hukuncin wancan. Sannan suka ce menene Allah subhanahu wataala ya ce fa mastaysara min alhadi, mastaysara min alhadi, wace dabba ce? Ibn Abbas ya ce mastaysara ashat, in ka samu rago ko akuya shikenan mastaysara kenan. Ashe mafi karanci kenan ko? Idan mafi karanci ne, yaya za a kwatanta mafi karanci da wanda yake babba ne? Sannan suka ce wanne ne ya fi tsada? Raƙumma sun yi tumaki da awaki da sauransu tsada. Sannan ne kuma a habbu, wanne ne ya fi soyuwa masu daraja a wurin masu su? Za ka isko raƙumma. Sannan kuma lokacin da aka zo wurin ‘yantawa, manzo sallallahu alaihi wasallam ce bawan da ya fi lada wurin ‘yantawa shine bawan da ya fi daraja a wurin masu su, ya fi tsada kuma a wurin saisuwa. Ga rago, ga sa ko ga raƙumi, wanne ne ya fi tsada? Wanne ne ka fi ka ce ka so ka ce ka mallake shi? Babu shakka raƙumi ne bisa ga rago. To saboda haka shi ya fi daraja. Dalilin da suka kawo kenan. Sa'an nan su ku waɗanda suka ce tumaki su suka fi daraja, mazhaba ta biyu kenan. Sa'an nan awaki, sannan shanu, sannan raƙuma. An yi akasi kenan ko? Sai dai wurin tumaki da awaki nan ne aka yi abin nan jera daidai. Suka gabatar da tumaki, sannan awaki, sannan shanu, sannan abin nan raƙuma ko? To wannan ɗin idan ya kasance mutum ɗaya zai saya kenan shi kaɗai ya yanka raƙumin, ko ya yanka sa, ko ya yanka rago, ko ya yanka akuya, a nan ne ake magana cewa raƙumi ya fi sannan shanu, sannan tumaki, sannan awaki. Daga nan sai waɗanda za su haɗa kai su sai raƙumi su yanka a matsayin layya. Sai waɗanda za su haɗa kai su sai sa su yanka a matsayin layya, jerin kenan. Don wanda ya sayi rago shi kaɗai ya yanka ya ba Allah, ya yi ku biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai da kuka sai raƙumi komin girman shi kuka yanka kuka ba Allah. Wanda ya sayi rago shi kaɗai ya hilada, don rai guda sukutum ya ba Allah shi kaɗai. Ku ko ku nawa kuka ba Allah rai guda? Ku bakwai ko shida ko biyar ko huɗu ko uku ko biyu. Saboda haka ba ku kai shi daraja a wurin Allah ba, komin tulin naman da za ku samu. An fahimta ko? Don rai rai ne. An fahimta? To inda saɓanin yake shine wurin abin nan ishtiraki ko kuma kaɗaita. In dai ishtiraki za ku yi, to wanda ya sayi rago shi kaɗai yanka ya fi kula da. Amma in ba ishtiraki ba, kowa ni adda sa ɗina, kai adda ragonka, to ni da zan yanka sa na hi kala da auren Allah. An fahimta ko? Tayyib. Waɗanda suka kawo cewa tumaki sun kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai da raguna ya layya. Saboda me? Inda ba raguna suka fi ba, ai da abin da ya fi zai yi layya. Aka ce to ai ya taɓa layya kuma da saniya. Lokacin da aka zo wurin hadaya, aka kama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam nama, aka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka saniya yayi muku layya. Saboda haka idan yayi da raguna, yayi kuma da abin nan, yayi kuma da saniya. Saboda haka yi da rago kuma bai sa a ce ragon nan fashi yahi, don ganin dama ne, zaɓi aka baka, ko ka yi da rukunin shanu, ko da rukunin raƙuma, ko da rukunin tumaki, ko da rukunin awaki. Saboda haka duk wanda ka zaɓa ka yi da shi, walillahi alhamdu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi ne domin al'ummarsa su yi koyi da shi. Saboda haka shi duk ibadar da zai yi, Wannan ibada ita ce mafificiya gare shi, don ana koyi da shi ne. Idan da bai taɓa yi da tumakin ba, za a kuma kyamaci tumaki, a ce ai bai taɓa layyar da su ba, saboda kowa ya ta jajjayewa. Ga kirani, ga tamattu'i, ga ifradi. Malamai sun ta akan cewa tamattu'i ya fi daraja wurin aikin hajji fiye da kirani da kuma ifradi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kirani fa yayi, ba tamattu'i yayi ba. Ya umarci sahabbansa su yi tamattu'i. To saboda menene ba a ce kirani ya fi lada akan tamattu'i ba? Amma shi lokacin da yayi kiranin, abin da Allah ya zaɓan masa kenan, saboda haka shi wannan ibada ce tafi gare shi. Amma ga al'ummar shi tamattu'i ya fi daraja. Saboda haka a wannan layin ma kenan. Sannan kuma sun kafa hujja da wasu hadisai waɗanda malamai sun soke waɗannan hadisan. Ibn Abdulbar da kuma wane ne Alhakim sun ruwaito, Bazzar sun ruwaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Ali cewa i'lam ya Muhammad, kamar yadda Jibril ya zo bai da shi, annal jaz'a min ad-da'n khairun min as-sayyid min al-ma'zi wa min al-baqari wa min al-ibil. Cewa matashin daga cikin tumaki ya fi babban bunsuru, ya fi awaki, ya fi shanu, ya fi raƙumma. Ibn Abdulbar ya ce to wannan isnadin wannan hadisi akwai wani rawi da ake ce ma al-Junainiyu, ba a kafa hujja da shi gaba ɗaya, saboda haka wannan hadisin ba a ɗauka. Sannan suka kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul udhiya al-kabshul aqran, layyar da tafi kowace daraja to rago mai ƙahoni. To malamai suka ce wannan hadisin shine mafi ƙarfin hadisin da suka kafa hujja da shi. Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisin, ga hadisi Ubadah ibn Samit, kuma hadisi ne da isnadinsa ya inganta. Amma duk da haka malamai suka ce idan cikin rukunin tumaki ne za a yi, cikin rukunin tumaki nan ne za a yi ilayyar, to wani ya fi daraja daga cikin rukunin tumaki? A ce rago mai ƙahoni shi ya fi bisa ga wanda ba shi ba. To sun kafa hujja da dalilai akan cewa kuma wurin layya daɗin nama ake so, wurin hadaya kuwa yawan nama ake so, amma babu dalili akai na cewa haka nan ne, la fil kitabi wala fil sunna. Ya fahimta ko? Ta saboda haka wannan dalili nasu bai shiga ba. Ta a taƙaice abin da malamai suka tattauna kenan dangane da dabba da tafi daraja. Sa'an nan idan kai ne yanzu za a ce maka ga raƙumi ga rago, zaɓi ɗaya, duk wanda ka zaɓa an ba ka, ɗauki ta yi kai layya da shi. Da Allah wanne za ka zaɓa? Ba Maliki kake ba? Ba ka cewa rago ya hi. Eh, an fahimta ko? To ashe kai a gare ka in a ce ta zaɓa wanne ya hima, ga wanda za ka zaɓa ko? To za ka sa kuɗi kuma ka sai in kana da zarafin sayin, to shi ya kamata ka sai kai ko ka ba Allah. An fahimta ko? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhi illa an tughmidu fihi. Sai in an ce a'a rago za a baka kai, amma ga wasu ana ba sha sa da raƙumma, sai ga kana dibin sa ka dibi rago, ka dibi sa ka dibi rago ko. Da saboda kai ma za ka bayar, ka bar abin nan sa in kana da ko kuma raƙumi. Sai matsalar mu tattara jinkirta layya har kwanukan layya su wuce. Malamai sun yi la'akari da wannan cewa idan ya kasance dalilin da yasa aka jinkirta layya har kwanukan layya suka wuce dalili ne karɓaɓɓe a wurin shari'a, to wannan babu laifi. Dabban ka ce ta ɓace, Ba a gani ba sai kwanukan layya sun wuce. To kama dabban ka yanka a matsayin layya gare ka. Menene dalili? Ko kuwa ya kasance wakili ne, kai ka ta wurin aikin hajji ka wakilta shi, shi kuma da yake ba layya shi kai ba, bai da abin layya, saboda haka sai mance ma da kwanukan layya da dabban ma da aka bar mai wakilci shi layya da ita, har kwanuka suka wuce. An fahimta ko? Aka ce in ya tuna ya yanka dabban a yi layyar da ita, kuma layyar ta yi. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salata thumma zakaraha falyusalliha fadhalika waqtuha. Duk wanda ya manci sallah har lokacin sallah ta wuce ko ba zai sallan ba in ya tuna, a zai yi, to kuma yayi kuma lokacin sallah kenan daidai kamar yayi ta cikin lokacinta. An fahimta ko? To haka ma wurin dabban layyat. Sannan su yi magana a lokacin yankan dabban layyat, alwaqtu laylan wa naharan, amma wazabu fi nahari aula. Yanka a cikin yini ya fi da a ce cikin dare. Su malikiya ma cewa suka yi idan baka samu damar yanka cikin yini ba to kada ka yanka cikin dare, ka bari washe gari cikin yini ka yanka. Amma kuma sun tafi kuma akan cewa yinin farko kuma ya fi yini na biyu. An fahimta ko? To tunda babu dalili akan hana yin yanka a cikin dare, kuma cikin ranakun ne ake, to wannan kan za a yanka ko da cikin daren ne. An fahimta ko? Tayyib. To sa'an nan matsala ta 10, wanda dabban lai yake isa gari dabba ɗaya za ta ishe shi. Dabban layya ɗaya tana isan magidanci da shi da iyalin gidan shi duk gaba ɗaya. In akuya gare shi, in rago gare shi, in sane gare shi, in raƙumi gare shi, ya yanka da niyyar shi da iyalin gidan shi duk baki ɗaya, sai duk su samu ladan wannan layyar. Dan fahimta ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka dabban layyar din akan haka nan, ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali Muhammad wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thumma dhaha bihi. Kuma alqabsh ne rago ɗaya ya saye wannan ibada kamar da Imam Muslim ya ruwaito. Sannan kamar da muka yi bayani, mutum biyu na iya sayan sa ko raƙumi, ko su uku, ko su huɗu, ko su biyar, ko su shida, ko su bakwai. Saboda hadisin Jabir da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sun yanka abin nan shanu mutum bakwai suka yi tarayya da shi, da kuma abin nan raƙumi bakwai mutane ɗaya suka yi tarayya da shi a Hudaybiya, lokacin da aka kange su ga barin shiga Makka bayan sun yi niyyar umra. To da hadaya kuma da layya duk ɗan jimma ne da ɗan jimmai duk tahiyar su guda. Sannan yaushe dabba ke zama wajibi a yi layya da ita? Matsala ta 11 kenan. Dabba na zama wajibi a yi layya da ita da abubuwa guda biyu. Sayan dabban da niyyar layya, shi kenan layya ta hau akan wannan dabban. Ko kuma kai ke da bisashen sai ka keɓe wasu ka ce ga dabbobin da zan yi layya da su, ko ga dabba ragon da zan yi layya da shi, to shi kenan shi ma layya ta wajaba a kansa. Dan fahimta ko? To, idan layyan ta wajaba a kansa akwai hukunce-hukunce. Matsala ta 12 kenan. Hukunce-hukunce shine na farko, ba ka da dama ka sai da wannan dabban, sai dai in ka ga cewa ya yi ƙarami ne, za ka hurhura ka sai wanda ya hishi girma ko wanda ya hishi matsi mai, to wannan an baka wannan dama. Amma ka ce ka fasa layyar saboda larura kaza, a'a, layya ta riga ta wajaba a kan shi, sai dai kuma ka haƙura, baka da damar yin kyauta da shi. Matsaya abu na biyu, idan dabban ta mutu, ko kuma idan shi mai dabban layyan ya mutu bayan ya ayyana dabban cewa zai yi layya da ita, To wannan dole a yanke a matsayin layya ga shi mamacin. Ya riga ya sai dabba layya ya ɗaure, sai ga ajali. To dabbobin nan layya duk shi za a yanke abin da mai layyan da su. Wannan ya bambanta da matsalar da muka yi magana akan cewa awa mamaci layya ko wanda shi ya sai abin shi zai layya da shi, saboda haka dole ne a zartar a shari'ance. Abu na uku shine mutum ba zai amfani da wani abu na jikin layya amfani ya dawo gare shi ba. Fatan layya, kai da ƙafafu, ka ɗauki fatan layya ka ba wani a matsayin shi je shi maka wani aiki gona ko wani wuri, saboda wannan fatar da ka bashi, ko saboda wuya da ka bashi, ko saboda gashi da yayi ma, ko mai maka hiɗa ka bashi fatan, ko ya maka hiɗa ka bashi wuya, ko kuma dai wani abu dai a ɗiba cikin naman layyan a ba jinga ga wanda ya yi aiki, nan ma ba za a yi ba. Sannan abu na huɗu, idan aibi ya samu dabban layyar, nan ma akwai halaye guda biyu, ko ya kasance sakaci ne daga shi mai dabban, ko a'a ba sakaci ne daga gare shi ba. Idan faruwan aibin sakaci ne daga gare shi, to dole ne ya so wata dabban madadin wannan da aibin ya same ta, a zo a yi layya da ita. Idan ya kasance faɗa ya haɗa su, ya haɗa rago da rago faɗa, a ce a ga wanda ya wani ƙarhi, sai wani ya jima wani jimuwar da bai layya, to dole ne shi mai dabban nan ya so wani madadin wannan rago. Idan ya kasance kahin abin nan, idan ya kasance kuma ba kai ne kai sanadiyya ba, to in kana da ka hurhura, in ba ka da to kai layya da wannan rago hakan babu komai. To abu na biyar shine idan dabban ta ɓace ko kuma aka sace, duk dai abu guda kenan ko? To nan ma akwai halaye guda biyu. Na farko, sakaci, ka je ka ɗar mai dabba inda kasancewa babu tsaro a wannan wurin, ko kuma ka saki dabban ta su shiga daji kiwo, babu wanda ke tare da su, to dan ka yi sakaci. Idan ta ɓace, za ka so an bi ka bashi, za ka so wata madadinta wadda ta yi daidai da ita ko wadda ta hita. Amma kuma idan ya kasance ba sakaci ne gare ka ba, to wannan ɓacewar da ta yi, to ba za a bi ka bashi ba, ko ɓacewa ko kuma sacewa. Duk matakin da ya kamata ka ɗauka ka ɗauka, amma kuma sai wannan kaddara ta faru, to sai dai a yi haƙuri. In kana da iko ka sai wata madadinta. Abu na bakwai, idan dabban ta halaka, nan ma akwai halaye guda uku. Halakar dabbat, ko da ya kasance shi mai dabban shi ya sanadiyar halakarta na hanyar ya bata wani abincin da ta ci ta halaka, ko kuma mata wani ɗaurin da ya yi har wannan ɗaurin ya mata tasirin da ta halaka, to wannan ma wajibi ne sai ya hurhura dabba madadinta. Sannan abu na biyu, ya kasance shi wanda ya yi mai dabban ba shi ne ya sanadiyar halakar dabban ba, sai dai wani ne ya sanadiyar halakar dabban. To wanda ya sanadiyar halakar dabba ana iya bin shi bashi? Idan ana iya bin shi bashi, to za a bi shi bashi ya ba da kuɗin da za a sai irin wannan dabban. Idan ya kasance ba a iya bin shi bashi, to wannan layya ta faɗi a kan shi mai wannan dabban, sai dai kuma ya yi haƙurin yin layya. Sannan abu na uku, halakar dabban ta kasance ɗan adam ne wanda kamar yadda muka ce ba shi ne mamallakin ba, to in ana iya ansowa, kamar 'yan fashi ne suka anshe dabban da gare shi, to wannan babu yadda zai yi. In ya iya kwato, to in bai iya ba, to shi kenan wannan dabba ta mula. Sai abu na bakwai, idan aka yanka dabban Kafin lokacin yankan dabbat, ko da da niyyar layya aka yanka dabbat, to a wannan kama a ce dabban ta halaka ce saboda mi aka yanka kahin lokaci, da gangan ne ko kuwa mantuwa ko rabkanwa. Idan ya kasance da gangan ne, to wannan babu wannan layyat. Idan kuma ya kasance bisa ga jahilci ne, to za a iya duk wadda in akwai wata dabba za a iya hurhura madadinta. In kuma babu wata dabban kuma, to wannan sai a yi haƙuri, lokaci ya riga ya wuce. Sannan daga nan sai matsala ta 13, abin da za a ci da kuma wanda za a raba daga cikin naman layya. Allah subhanahu wata'ala ce fakulu minha wa at'imul ba'isa al-faqir. Ku ci daga cikin dabban hadayarku, ku ciyar da alba'is waɗanda ke cikin tsananin buƙata da kuma alfaqir masu talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa at'imu waddakhiru, ku ci ku ciyar sannan kuma ku ajiye. Saboda haka malamai sun tafi akan cewa za ka yi ka ci naman dabbanka a kasa kashi uku, kai da iyalinka kashi ɗaya, ‘yan uwa da abokan arziki kashi ɗaya, sannan kuma sadaka. Na ‘yan uwa da abokan na ‘yan uwa a matsayin kyauta ake cewa, amma kuma kyauta ce da kuma sadaka don akwai sadar da zumunta a ciki. Yanda ake so a yi da naman layya kenan. Saboda haka ya kamata kuma kamar yadda ya ce mu yi la'akari da yanayin da muke ciki na mabukata, a raba ma mabukata. Wanda bai yi layya ba shine ake ba, wanda ya yi layya ka bar shi da abin da Allah ya hore mai, shi ma ya ɗiba ba wanda bai yi ba. Waɗanda ba su yi ba su ma ɗin yanda ake suyan nama gidajen waɗanda na yi layya, su ma a yi suya a gidajen su ma su ji haka nan ƙanshi na tashi. A ɗaya bai musu sunu da baƙin ciki na wannan lokacin. Sannan kada ce sai an soya hanji tukuna ɗiba ta ‘yan musu, a ba su hanjin ɗanye su ma su aza murhu su soya hanji kamar yadda kowa ke soya hanji. Yawanci wanda ba su yi layya ba, ba a ba su hanji ɗanye, sai dai in an soya ɗiba ‘yan musu. To a bari yin hakan, in kana son ka ‘yan musu ɗibi ɗanyen aje a ba su, in ya so su ma sai su soya. To a ƙarshe abin da aka nemi mai layya ya nisanta idan an shiga cikin waɗannan kwanuka guda 10 shine aske gashin jiki da kuma yanke akaifa, kamar yadda ne magana a ɗazu, wanda yawancin malamai sun ta akan ce in sha'arihi, kada ya ɗebe wani abu. Wannan annahayu ne, annahayu kuma yansarifu ila tahrim, hani na komawa ne kai tsaye zuwa ga haramci. Mafi yawancin malamai abin da suke bisa gare shi kenan. Saboda haka wanda ya riga yayi
Gangame mana ita ta ɓangarorinta ta ko ta ko ina. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka je. A taƙaice Malam Idris ya kawo mana tarihi mai ake nufi da layya, ya kawo cewa dabba ce da ake yankawa ranar Idi domin wannan ibada. Ya kawo mana hukuncinta, malamai sun yi saɓani, wasu sun tafi akan cewa wajiba ce, wasu tafi akan cewa sunna ce muakkada, kuma kowaɗanne sun kawo dalilai, kuma ya kawo mana dalilan, kuma da ƙarshe ya rajjaha cewa zamantowar ta wajiba. Wannan shine kaulin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah da sauransu. Hakanan abu na gaba ya kawo mana shekarar da aka shar'anta wannan ibada, ita ce shekara ta 2 bayan hijira. Ya kawo mana cewa yin layya shi ya fi falala fiye da a ce a yi sadaka da abin layya, kamar yadda wasu ka iya faɗi cewa saboda ana cikin wani yanayi, taimakon a yi layya bari a tara kuɗin a bawa wasu. Ya ce a adu wannan bai yi, a yi layyar kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma ya kawo mana ma wasu kissoshi da suka auku a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam da an samu irin wannan yanayi, amma bai ce kar a yi layya ba, ya ce a yi layya iyaka a taimaka da wannan nama. Hakanan ya kawo mana mas'ala ta gaba shine layya game da ga mamaci. Ana yin layya ga mamaci ko ba a yi? Shi ma ya kawo mana saɓani na malamai, kuma ya kawo cewa ana yin layya ga mamaci taba'an lastiqlalan, ma'ana ba a yanka da sunansa shi kadai ba, yana iya shigewa cikin yayin kayi yankan layya ga iyalanka, Da kuma rayayyu da matattu duk kana iya sa su a ciki. Ya ce amma ba istiqlalan ba, sai dai idan yayi wasiya da ayi masa layya, to wannan dole a zartar min babil wasiya. Ya kawo mana sharuɗan abin layya. Na farko ya zamanto bahimatul an'am, su ne wannan jinsin dabbobi guda huɗu, jinsin raƙuma da shanu da awaki da tumaki. Sharaɗi na biyu shine zamana ya cika shekarun da ake nema. Shekarun da ake nema shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musinna ko thani. Wannan ya dangana da kowace irin dabba. In raƙumi ne, musinna ko thani daga cikin raƙumi wanda ya cika shekara 5, musinna ko thani daga cikin shanu wanda ya cika shekara 2, musinna ko thani daga cikin tumaki da awaki shine wanda ya cika shekara 1. To amma an samu sassauci game da gefen tumaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai in ya ta'azzara gare ku ba ku samu dan shekara 1 ba a cikin tumaki, to kuna iya yanka dan wata 6, shine jaza. Sai sharadi na gaba mala ya kawo mana shine zamana sun cira ta daga aibobi. Ya kawo mana aibi kashi biyu. Akwai aibobi da manzo Allah ya ce kada'an ba sa yi, da an samu dabba da wannan aibi ba ta layya. Wannan aibin shine na ɗaya ta zamanto al'aura albayyinu awaruha, ta zamanto mai ido ɗaya. Na biyu ta zamanto ma mai ido ɗaya wanda kuma matsalar idon ya bayyana. Haka nan mai marar lafiya wacce rashin lafiya ta ya bayyana, duk ya buga mana misalansu, da kuma mai gurgunta wacce gurgunta ta ita ma ya bayyana, da kuma wacce take busasshiya wacce ba ta da ɓargo. Waɗannan sunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa layya. Malai ya ce amma duk wani aibe ƙasa da wannan to bai da matsa, za ka yi layya da shi, amma ala karaha. Ala karaha, tana da wani aibi da bai kai waɗannan huɗu ba, to tana layya alal karaha. Aibin ko da yafi waɗannan da aka ambata muni, to ya ce shi ko min babu aula. An ce karmi da mai ido ɗaya, kagan ka samu mai makauniya gaba ɗaya, kaga min babu aula ba za ta yi layya ba, tunda mai ido ɗaya ba ta layya. Haka nan aka ce karmi da gurguwa, kaga min babu aula wacce take kafafuwanta sun karye da sauransu. Sai ya kawo mana abu na gaba shine sharaɗi na gaba shine kammaluwan mulki, ya zama na mulkin ka ne ba tarayya kuke da shi ba. Haka nan abu na gaba ya ta zama na cewa ba wacce aka baka jingina ba ce. Haka nan abu na gaba shine ya zama na a yanka a lokaci, yankan ya auku a lokacin yanka. Ya kawo mana shi ma sabanin malamai, mafi yawan malamai suna ganin ranar sallah da kuma ranakun tashrik shine ranaku 3 bayan sallah, kaga hada sun zama ranaku 4. Ya kawo mana mazhaban malikiya cewa ranaku 3 ne, ranar sallah da rana 2 da ke biye da ita. To amma ya rinjayar mana wancan kauli cewa shine aula, saboda ranakun tashriki hade suke da waɗannan kwanaki, kuma su ne ranakun yanka a aikin hajji. Ya kawo mana lokacin yanka shine da bayan malamai sun yi saɓani, wasu na cewa da liman ya ce assalamu alaikum shikenan kana iya zuwa ka yanka dabbaka. Wasu kuma suka ce a ba ka yanka dabba har sai liman ya yi sallama ya yi kuɗi ba kuma ya yanka tasa dabba. In kuma ma ba ku da sararin gano lokacin da liman ya yanka tasa, to ku yi kirdado. Sai abu na gaba ya kawo mana loka abin da ya fi a gurin yanka. Wasu malamai ya kawo mana malamai da yawa sun tafi akan cewa abin da ya fi shine raƙumi, sannan saniya, sannan rago, sannan kuma awaki. Wannan shine ya fi. Ya ce amma a malikiya an fi gurin jayar da rago, sannan akuya, sannan saniya, sannan raƙumi. Ya ce to amma wancan ya fi rinjaye saboda dalilai ne ya kawo wanda ba mu da lokacin da za mu sake kawo su, kuma ya kawo su daki daki, kuma duk mai buƙatar suna nan a zube a cikin wannan littafi da ya riga ya gabatar. Hakanan ya kawo mana cewa ana iya tarayya ga raƙumi da shanu, ana iya tarayya mutum 7 su yanka raƙumi guda, hakanan mutum 7 su yanka saniya guda. Ya ce to amma fa wanda ya yanka rago guda shi kaɗai ya fi ka kai da ka shiga cikin haɗaka, domin ka kai da ka shiga cikin haɗaka sai da ku haɗu ku 7 sannan ku ga gabatarwa da Allah rai guda. Amma shi ko wancan wanda ya yanka rago ko tinkiya ko akuya, kaga ya yanka abu guda shi shi kadai. Sai ya kawo mana jinkirta layya, abin layya daga lokacinta. Ya gaya mana lokacin kwana 3 bayan sallah, to idan ya zama sai bayan kwana 3 ya wuce ranar 14 sannan ka zo za ka yanka dabbaka. To shine ya kawo mana cewa idan bisa uzuri ne wala ba'asa, Kamar dabba ka ta ɓace baka ganta ba sai bayan ranar 14, ya ce to irin wannan labasa ko ka ba wani ya yanka maka sai ya sakaci ya mance gaba ɗaya, ya ce to duk wannan labasa kana iya. Amma in ba bisa ga wannan uzuri ba, to da lokaci ya riga ya wuce, shi kenan lokaci ya riga ya tafi. Haka nan ya kawo mana cewa layya idan mutum ya yanka tana wadatarwa wa, ya ce magidanci idan ya yi layya to ta wadatar masa shi da iyalan gidansa gaba ɗaya. Haka nan ya kawo mana maudu'in yaushe dabban layya ta ayyana, ta ta'ayyana cewa ta zama ta layya. Ya ce dabban layya tana ta'ayyana ta zama cewa ta riga ta keɓanta ta zama dabban layya da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ka saye ta da niyyar layya. Na biyu, in kana da su ka keɓance ta, kana da dabbobi ka ware wasu ka ce waɗannan na layya ne, to daga nan sun riga sun ta'ayyana, sun zama keɓantattu ga layya. Ya ce to da zaran sun zama ga kuma suna da hukunci. Daga cikin hukunci shine la yajuzu bai'uha, ba ka sake sai da ita, tunda ka saye ta dan layya ko ka keɓance ta dan layya, to ba ka da sararin kuma ka sai da ita. Haka nan idan kai da za ka yi layyar bayan ka keɓe ta ka rasu, ya ce to a nan dole a yanka maka wannan dabbar a matsayin layya. Ya ce kuma wannan ya fita daga wancan babin da aka ce ba a layya ga mamaci da saɓanin nan, wannan bai shiga ba. Ya ce saboda wannan taka ce, ka keɓance ta domin kai layya da ita, Allah ya anshi rayuwarka, to da haka wannan ta bambanta da waccan da za a ce za a yi wa mamaci. Haka nan daga ciki mutum bai amfanuwa da wani abu daga cikin dabbobin nan a matsayin biya ko wata mu'amala ta cinikayya. Mutum bai zuwa ya maka fiɗa ka biya shi da fata, ko ka biya shi da bindi, ko ka biya shi da kai, ko wani abu, ba a yin haka. Dole duk abin nan na layya ya shiga cikin abin da ake yi da layya, ba ka sai da wani abu daga ciki. Haka ne ya ce idan aibi ya samu dabba ka bayan ta riga ta ta'ayyana ga layya, ya ce wannan kashi biyu ne. Idan da sakaci daga gurinka to dole sai ka musanya. Idan ku ba daga ba sakaci da gurinka, to idan Allah ya baka zarafi sai ka musanya, in kuma baka samu zarafi ba shikenan ya an ɗauke ta. Haka nan ma idan dabba ta ɓace, shi ma idan da sakaci ne da gare ka, kai sakaci dabban nan ta ɓace baka ɗaure ta inda ya kamata ba, ko kana sakaci da ita har ta ɓace, to nan sai ka biya, sai ka sayi wata ka sake yankawa. Amma idan ba sakaci kai ba, iyaka dai abu ne Allah ya kawo, to wannan babu komai a kanka. Amma in ka samu sarari kai, baka samu sarari ba, wala ba sa. Idan dabba ta halaka, shi ma idan da sababi ne daga gare ka, kai ka sabbaba halakarta, kai ka daure ta kusa da rami, ko kai ka daure ta kusa da wani ƙarfe wanda yana iya halaka ta, kuma ka barta a gurin ta zo ta halaka, to kaga wannan sababi ne daga gare ka, to dole sai ka musanya ta. Idan ko ba da sababi ne daga gare ka, to shi wancan wanda ya sabbaba mutuwar tata, to shi ke da alhakin biyan wannan idan yana da zarafin ya biya. In kuma bai da zarafi, shi kenan ta faɗi. Sai abu na gaba, malam ya ce idan mutum ya yanka abin layya kafin lokacin layya, da lokacin layya shine bayan liman ya sallame daga sallah, bayan sallamar, kafin sallamar liman daga sallah, to wannan duk malamai sun ittifaki duk wanda ya layya babu layyarsa. To da haka idan mutum ya layya kafin liman ya yi sallah, nan ma malam ya kawo cewa shi ma babu layyarsa idan yana sane. Idan yana sane da haka, to kaga dole ya musanya abin layya. Idan ko bai sani ba, kamar yadda ya sani daga Abu, wane ne, Bara bin Azib ne ko Abu Qatada, kamar yadda ya akuda Abu Qatada yanka Abu Burdata, yau Abu Burdata bin Niyar, Abu Burdata shi ya yanka abin yankansa kafin lokacin sallah. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ai ba shi da ya riga ya ci balangu kawai. To shine ya ce yana da wata dabba da wata kai wannan ba annabi ya ce to ya tafi ya musanya ta. To da kaga shi wannan yayi bisa ga jahilci. To idan kai bisa ga jahilci, in kana da abin da zaka yanka ka yanka, an babu shi kenan ta faɗa a kanka. Yace daga ciki kuma ana so a ci daga ciki, a yi sadaka, a kuma ba da kyauta. Wannan mustahabbi ne. Idan ka sa abinka gaba ɗaya ka cinye, layyar ka ta yi, ko ka sa abinka gaba ɗaya ka sadakar ko kai, amma dai abin da aka fi so shine a haɗa wannan. Yace sai da wani abu daga cikin abin layya haramun ne. Sai kuma ya kawo mana hadisin Ummu Salama da ƙarshe, abin da ya kamata duk wanda zai yi layya ya nisanta, wanda ya riga ya kawo mana hadisin yankan akaifa da yankan gashi na kai ko na mara ko na hammata, kuma ya kawo mana hadisin, kuma ya kawo mana ma illa da hikima da ta sa aka yi haka. To wannan a taƙaice abin da wannan lecture ta kunsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muka ji. Haka nan Professor Mansur da ya shirya wannan abu, na roƙon Allah ya kai masa wannan ladan, shi ma yana can yana samun wani ladan, kuma ga wani anan, Allah ta'ala ya ƙara masa, mu ma Allah ya ƙara mana. Anan za mu dasa aya insha Allah saboda lokacin sallah. Okay, to akwai tambaya, za mu karanta tambaya sai malam ya ansa.
Mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Wani bawan Allah yana so ya mun ya yi ma mamarsa layya, ita ko ta hisan a bata kuɗi ta sai abinci. Wannan ya fi ya bata kuɗi ta sai abinci ko kuwa ya mata layya?"
Wannan ɗin ya nuna cewa ita mahaifiyar mabukaciya ce. Idan ya kasance ta kasance mabukaciya, to nauyinta na bisa ga ɗan. Saboda haka ya ba ta dabban layyan, sannan kuma ya sai mata abincin kuma ya ba ta. Ba dabban layyan za a sai su a sai mata abinci ko a ba ta dabba ta saye su ba, a'a, ya haɗa mata biyu, ya sai mata abincin sannan kuma ya ba ta dabban layyan kuma. Wallahu a'lam.
To subhanakallahumma wa bismillah, ga wata tambaya nan manual. Kai digital ne ba kana tambaya manual. Bismillah. Bismillah.
Abin nan, matsalar mutane masu sayan dabba mai maiko sosai, mai mai, wata za a ga naman ta ma ba zai yawa ba.
Mamai.
Wata kuma ba ta ciwa saboda Lafiya yanzu da sauransu.
manya yawa.
Wato a yi tambayi ga masu jurewa a sai dabba kamar rago akan sai na fiye da miliyan 1, amma kuma a ga yan wanda ya yi na 500 ko ɗari ya fi ci nama ya fi amfani da sauransu. To wanne ne?
To wannan ya danganta ga shi wanda zai ci naman kenan kai kake magana, ba a kan cewa wanne ne ya fi a wurin Allah ba. Wanda ya yi kyau, ya fi cika ido, ya fi mai, to ya yi a wurin Allah. Amma kai da za ka ci, kai ko lokacin da za ka sai dabban da za ka sai na layyan, ka sai hawan hawa. Duk wanda kake ganin haka yana ya sai rago fiye da ɗaya ko? To in haka ne, ka sai waɗanda wannan da kasancewa za ka cin bai da mai sosai, sannan wanga kuma za ka sai mai mai sosai don ka samu wanda za ka ci ciki. Ko kuma cikin naman ba ko ina ne ke da mai da ba a iya ci ba. Dole ana iya heɗe mai ma. In an heɗe man sai a fidda nama, tsokar nama daban, a hidda mai kuma daban. In ya so wannan shi kenan. Ko tun kahin a gasa, ai gasa al'ada ce. To saboda haka tun kahin a gasa an yanka dabba, an heɗe, a hidda ƙashi, a heɗe, a hidda nama daban. In ya so kai ga a hidda nama ka daban, a hidda kice daban. In ya so yanda za ka iya ci ka ka ci. Amma tabbas wannan yana na akan cewa wanda ya cika ido ya hi mai, to ya hi lada. Ko da kuwa ida abin nan girman su guda, to wanda ya hi mai ya hi lada. Wallahu a'lam.
Bismillah. Wa alaikum salam. Fadal.
Wanda aka ba dabban da yake ya samu ya sai da in yana da buƙata.
An ba shi dabba ya layya shi. Ya ƙi yin layya.
Mun yi magana akan cewa dabban da aka ambatan mata layya ba a kau da ita daga layyan nan. Layya ta ayyana akan dabbat. Saboda me aka sai aka bashi layya ko? To dole ne ya laida ita. In bai yi ya ce a a a maisuwa ya ba wani. Amma bai da i bai da dama ya ansa kuma ya sai suwa. A'a. Yau zai sai hurhura karawa zai yi ko ya ga wanda aka bashi ta yi karama, shi ko dama kuɗi kaɗan gare shi, ya sai da wannan ya ƙara ya sai wadda ta hita girma. A to wannan wallahi alhamdu hurhurawa aka yi. A'a, a'a, haramun ne ya kasa.
To kuna yawa fa, mutum biyu kawai, mutum biyu. Malam, za ka tambaya ko an yi? Ita ce, to bismillah, yi kai taka ce ta ƙarshe. Wa alaikum salam. An ne ce maka gashi ka sayi ragon layya, kaga ya rage naka tun ba yawa za ka yi ko ya za ka yi ko? Eh, shi ne.
Kana al-insanu aktsaru shay'in jadala. Wannan ba dabba aka baka ba, ko kuɗi aka baka.
Eh, inda dabba ce aka ce ga ta kai layya, baka da daman kau da ita. Amma kuɗi aka baka, ga kuɗi ka sai dabban layya, ko? To wannan ya rage gare ka. Yaya mi za ka yi da shi? Ƙara za ka yi ka sai, ko sai haka nan za ka yi, ko abinci za ka sai, wannan da ya rage gare ka. Wallahu a'lam.
To ai haƙuri, za mu dakata da tambaya yanzu saboda lokacin sallah yayi kuma mun daɗe. Jazakumullahu khairan, Mala Idris, Allah ya saka da alkhairi. Haka nan duk wanda ya halarci wannan guri, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa a mizani, kuma muna roƙon Allah ya amfana da mu da abin da muka je. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.